Assalamu alaikum masu kallon mu, barkanmu da dawowa daga wannan hutu na rabin lokaci. To muna shiri na musamman kan abin da ya shafi rana ta lafiya wacce hukumar lafiya ta duniya ta ware, wato 7 ga watan huɗu na shekarar Bature. To Dr. Rashid, za mu dawo gare ka kan abin da ya shafi ita wannan matsala ta damuwa ɗin da muke magana a kai.
Na'am.
Shin ita wannan matsala ɗin tana da alamomi, ko kuma in ce alamominta suke, kuma me ke haddasa ita wannan damuwa ɗin?
To, assalamu alaikum jama'a.
Wa alaikum salam.
Kamar yanda bayani ya gabata shine cewa alamominta da kuma abin da ke haddasa ta. Bari in fara da abin da ke ko kuma abubuwan da ke haddasa ta.
Eh, kafin a je alamomi haka ne.
Yauwa, kafin alamominta.
Na'am.
Abubuwan da kan haddasa irin waɗannan za ka ga mafi yawa, kamar misali akwai wanda za a ce wani abu ya faru da su. A ce wani abu ya faru da su ko marar daɗi. To daga wannan abun misali sai a ce a ɗalibi ne ya faɗi karatu.
To, eh.
Ɗalibi misali yana makaranta ya faɗi jaraba ko wani abu haka.
Ya faɗi jarabawa.
To daga wannan sai ka ga ya ɗora wannan damuwar ta kama shi.
Cikin damuwa.
Dama can bai da komai, bai da wata matsala.
Eh.
Amma sanadiyyar wannan to yanzu ya samu wannan damuwa. Ƙila yanzu ya koma gida ko an kore shi daga makaranta ko wani abu. To yanzu ya ɗora ya samu wannan matsalan kuma ta kama shi kamar bai iya rabuwa da ita. Wato daga wannan lokacin damuwa ta kama shi. Yana cikin damuwa. In ka gan shi ko ina ka gan shi yana tare da damuwa.
Eh. Haka.
Ko ina ka gan shi yana tare da damuwa. Bai mu'amala da mutane da sauransu. Wannan wani ɓangare, wato wani abu abin da nake so in ce shine wani mummuna abu ne ya faru.
Eh.
Sai ita ta ɗora. Sai zama wannan shine sababinta.
Haka ne. Ya shiga wannan yanayi ɗin, eh.
Yauwa, shine sababin haddasa wannan damuwa. Sannan kuma akwai wanda suke tunanin akwai misalin abin da ya shafi ƙwayoyin halittar ɗan adam.
Eh.
Cewa wasu misali za ka ga wani ba wani abu ba ne ya faru. Wani abu ko wani abu wanda bai taka kara ya karya ba ko kuma haka nan yau da gobe sai aka ga mutum yana tafiya gradually, wato a hankali a hankali yana shiga cikin damuwa. Ba wani sanannen abin da ya faru wanda ya jefa cikin wannan damuwa ɗin.
To. Eh.
Wanda kuma wasu suna alaƙanta irin waɗannan da abun nan ɗin halittar ɗan adam. Wanda har wasu suna cewa idan misali ana samun waɗansu cikin iyali haka ko kuma abin da nake magana shine cikin dangi haka.
To.
Ko iyaye ko dangin iyaye ko dangin mahaifa gaba ɗaya kenan. Akwai yiwuwar mutum ya samu wannan. Wato idan iyayen shi ko dangin shi ko iyayen shi na baya akwai masu irin wannan matsalan, wato kaman sun samu, ya samu wannan abun ta hanyar gado kenan.
Ya gada kenan, eh.
Yauwa, eh, to ana iya samun irin waɗannan ɗaya daga cikin sababin kenan.
To. Haka ne.
To ɗaya kenan. Sannan
Ma'ana na farko wani abu ya same shi na bala'i shine yake iya jefa mutum cikin damuwa.
yauwa, na'am, ya jefa cikin wannan damuwa.
Eh, wani kuma na biyun kuma zai zama kamar ya gada ne.
To yauwa, ya gada. To yau, eh, to za ka ga da wuya a haifi mutum da irin waɗannan damuwa ɗin.
Eh, ko kuma halittarsa ce haka. Damuwa ɗin daga baya ne ke.
Za a iya samu, za a iya samu misali a haifi yaro shi kullum mafiya za ka ga akwai abin da suke ce ma anxiety yana ɗan za ka ga akwai wani dalili wanda yake wannan.
Eh.
Amma damuwa irin wannan wanda muke magana a ce mutum an haife shi da depression. So ni dai ban taɓa ji ba kuma dai ban gani a abin da ya shafi littattafan abun nan ba.
Haka ne.
So amma dai za ka ga mafiya za ka ga sai mutum ya girma ya kai wani Munzali.
Eh.
Musamman waɗanda suka ma fi kamuwa da wannan su ne kaman mutane wanda suke da matsakaitan shekaru.
To.
Kaman in ce yankin mu haka, kaman in ka ɗauki daga shekara sha biyar, daga shekara 15 zuwa har shekara 35 ko shekara 30 haka.
Eh. Matsakaitan shi. Aha.
So ya fi kama irin waɗannan mutane masu waɗannan shekarun.
Aha. Irin waɗannan ɗin. To.
Saboda za ka ga a lokacin ne za ka ga sun samu matsaloli a rayuwa kala kala. Misali wannan abu ya faru, wannan ya faru, wannan ya faru sai ka ga an samu damuwa ɗin. So waɗannan ɗaya daga cikin abin da ke, wasu daga cikin abin da ke.
Aha, to bambancinsa da na farko, shi na farko abu ne guda ya zo ya same shi sai ya shiga damuwa.
Na'am.
Shi kuma na biyu abubuwa ne rayuwa ce ba ta tafiya da yanda yake so, yanda ya kamata haka misali.
Yauwa. Eh, akwai misali irin waɗannan misali yau da gobe, abubuwan yau da gobe za ka ga suna ta faruwa.
Abubuwa daban daban na faruwa. Eh.
Wato abin da na kamar na dunƙule na farkon ne kan cewa
Eh.
Wani bala'i ne ya same shi lokaci guda kamar rashin cin jarabawa misali kamar da aka ba.
Wani abu ne ya faru. Eh, yauwa misali wannan, ko a kore shi daga makaranta.
Eh. Eh.
Akwai kuma misali yiwuwan a'a, wasu matsaloli ne suka faru.
Na rayuwa ƙila.
Misali talauci.
Mm.
Za ka ga mutum ƙila yana misali, yauwa, sai ka ga misali a yanzu a hankali a hankali, misali ɗan kasuwa ne, bari in ba da misali da wannan ɗan kasuwa ne, jarin shi ya karye.
Ƙila yana tsakanin waɗanda su babu talauci tattare da su. Mm. Mm. Eh.
Lokacin da jarin shi ya karye bai samu wata matsala ba.
Mm. Mm.
Amma ya buga, ya buga, ya buga a hankali a hankali, amma dai abin da yake so ya maida na abin da ya rasa bai samu ya maida ba.
Mm. Ko kuma ya koma rayuwar da yake yi da.
Bai iya komawa ba. Kaga shi wannan ba zai faru lokaci guda ba.
Haka.
Zai tafi a hankali a hankali ne sai kaga kuma ya shiga irin wancan matsala ɗin.
Eh. Mm. Haka ne.
Wato akwai yiwuwan, amma asalin abin shine wani abu ne ya faru wanda ya zama wanda ya shafi rayuwar shi.
Eh. A lokacin bai shiga damuwa ba.
Eh, amma a hankali lokacin da ya zama kamar a ce chronic ko kuma ya zama mashi kamar al'ada, to sai kaga kuma shi ɗin shi kuma yana komawa wancan yanayi na damuwa ɗin.
Eh, a lokacin kuma bai shiga damuwa ba. Eh. Yana shiga damuwa. Mhm.
Ɗaya kenan. To waɗannan abubuwan su ne matsalolin da ake samu wanda za ka ga suke haddasa damuwa.
Mm. Suke haddasa. Mm.
Sannan kuma in muka yi magana kan alamomin wannan, za ka ga alamomi ne daban daban.
Eh, mun gama da haddasa ta kenan. Abin da yake haddasa ita wannan abun kamar kashi biyu ne kenan ko kuwa an taƙaice su.
Yauwa eh, wannan yauwa eh, an taƙaice su. Zai yi misali kamar wannan in ka buɗa za ka samu irin waɗannan, amma dai mainly su ne waɗannan abubuwan.
Mhm. Eh.
Za ka iya samun kamar misali yanzu in ka kalli batun aure, ka ga shi ma wani abu ne za ka ga ko auratayya ko crisis ko rashin jituwa tsakanin ma'aurata.
Haka ne. Mm. Eh kuma. Mm.
Ko ma ƙila samari masu soyayya, ƙila ace har wani ya kashe wani ko wata za ta kashe kanta saboda wani irin waɗannan.
Mm. Eh.
Duk za ka ga wasu abubuwa ne wanda dalilai ne dai na rayuwar yau da kullum wanda za ka ga suke sabbaba irin waɗannan abubuwa.
Haka ne. Haka. Eh. Mhm. Sai mutum ya faɗa damuwa kuma ya kasa fita.
To sai ka ga mutum ya faɗa damuwa sai kuma ya kasa fita.
Mm.
Sai an ƙila sai an nemi taimakon ɓangaren lafiya.
Irin ku, kun abun nan ɗinsa.
So in sha Allah to wannan su ne kaman abun nan. Kuma to in muka koma kan ɓangarorin kaman alamomin su, to za mu kan yauwa eh, kamar misali yanzu a cikin iyalai haka ko kuma a cikin family ɗin mutum ko a cikin dangin shi.
Mm. Eh, ma'ana yanda za mu ga mutum ya shiga damuwa, ta ya za a gane cewa yana cikin damuwa? Mm. Mm.
Ƙila ya kamata misali akwai abin da za su gani shine cewa wane halin shi ya canza ko wane ba haka yake ba.
Mm.
Da in muna magana da shi ko in za mu je wuri kaza, kawai za misali mu ɗauki cikin iyalan shi wanda za immediate family ɗin shi, wato na kusa da shi, wanda suka fi kusa da shi, ƙila matan shi da 'ya'yan shi su suka fi kusa da shi, ƙila da iyaye.
Eh. Haka. Kamar mata da yara, eh, da iyaye ƙila, eh. Mm.
Za a ce da wane da an mai magana za a ce to kaza kaza, za a ga dandanan ya fahimci me ake cewa. Sannan kuma in an ce ya yi wani abu ne, a'a, in an ce ya ba da wani abu ne, a'a, in ɗan shi ne ya tarye shi, baba ka dawo da sauransu, za ka ga lafiya lau ba wata matsala.
Gaskiya. Mm.
So lokacin da ya fara shiga damuwa to zai zama kamar yana faɗa da kowa. Zai faɗa da matan shi, zai faɗa da 'ya'yan shi, zai faɗa da iyayen shi, zai faɗa da abokan shi, zai faɗa da maƙwabtan shi.
Subhanallah. Mm.
Kowa zai faɗa da su. Akwai kuma wanda kuma a shi ba faɗa zai ba, a shiru ne zai yi.
Mm. Haka ne.
Shi ba zai magana da kowa ba. In ka mai magana ma
Mm. Kuma alhalin da ba haka yake ba.
da ba haka yake ba. Sai kamar ya ji ka ko ya ɗaga man hannu ko ya ɗaga ya gyaɗa kai wani abu makamancin haka. So ka ga wannan yanayi ne na damuwa wanda an san da ba haka yake ba.
Mm. Mm. Gaskiya ne.
So waɗannan su ne ɗaya daga cikin alamomi. Ko kuma ka ga misali abinci, mutum baya cin abinci.
Eh. Mm. To rashin cin abinci.
Rashin cin abinci kwata-kwata, ga abinci ya saba cin abinci amma sai ya zauna a kawo mai abinci sai ya tagumi ya sa abincin gaba.
Mm. Mm.
Kuma cikin shi da yunwa.
Haka ne.
Ƙila ma sanadiyar rashin cin wannan abincin har a riƙa ganin rama ta shigo tare da shi.
Eh. Mm. Eh, ƙwarai da gaske. Ko rashin lafiya.
Misali in yayi kwana biyu, uku da sauransu. Haka nan za ka ga kamar akwai ciwon kai.
Mm. Mm.
Sukan ɗan yi fama da ciwon kai ko kuma abin da ya shafi rashin bacci ko kuma yawan bacci.
Rashin bacci ƙila. Mm.
Wancan cin abincin ma wasu za ka ga dalilin wannan suna cin abinci da yawa.
Mhm.
Saboda akwai wani abun da ke, eh, dalilin damuwa.
Dalilin damuwa ɗin.
Saboda akwai wani abun da ke faruwa shine mafiya masu mutane masu damuwa za ka ga suna yawan tunani.
Mhm.
Duk inda ya tsaya zai ta tunani wani abu, ya ta tunanin kaza ya faru, kaza ya faru da sauransu.
Haka ne.
So wannan abubuwan yana da tasiri akan abin da mutum ke ci.
Mm.
Wato ma'ana shine ƙwaƙwalwa tana buƙatar glucose saboda wannan.
Haka ne.
Wannan yawan tunanin to zai sa ƙwaƙwalwa ta riƙa aiki da yawa. Wannan aikin da za ta yi to za ta buƙaci sinadarin glucose ko sinadarin suga a jikin mutum.
Mm.
So wannan sai ya zama mutum yana yawan cin abinci.
To,
Wasu za su iya samun yawan cin abinci, wasu kuma za su iya rashin cin abinci.
to samun rashin cin.
Ya danganta, ana samun bambancin.
Mm. Shi rashin cin abinci dai mun san ƙila mutum zai kawo rama.
Eh, sosai.
Eh, to shi mai yawan cin abinci saboda damuwa to kuma ka ga Shi za ka ga yana ta ƙiba kenan.
To shi wannan, a shi wannan lalle ai to ai dole ne take sa ya ci abincin.
Eh, saboda cikin mutane za ka ji wasu suna cewa damuwa ma takan sa ƙiba wani lokaci. To hakan ne ko kuwa ba wannan ne dalili ba?
In to a taƙaice ba zan iya cewa wannan shine dalili ba, amma idan za mu kalle shi a wata mahanga za mu ce ƙila da ƙiban shine saboda rashin aiki.
Mm.
Saboda za ka ga mutumin da yake damuwa shine ayyukan shi na yau da kullum baya yi.
Mm. Eh.
So wanda kuma yake zaune baya aikin kome, kuma yana misali in yana cin abinci, to akwai yiwuwan ya ƙiba.
Kuma yana ci yana ƙoshi. Mm.
Amma in baya cin abinci, to ko yana zaune ne ko abin nan, to dole fa ya rame.
Mm.
Saboda ai hatta numfashin da muke yi ai muna sarrafa abincin da muka ci ne, shi yasa ake numfashi.
Mm. Yana. Mhm. To kaga babu komai ciki ai.
Yauwa, to kaga ba zai yiwu ba. So wannan shine misalin kaɗan da wasu daga ciki.
Haka ne. Kaɗan daga cikin alamomin ta kenan.
Sannan kuma in muka kalli kaman ɓangaren wannan, muna ɓangaren mu'amala yau da gobe.
Haka ne. Eh, wanda yake.
Sannan kuma in kuka kalli ɓangaren bacci da ɓangaren cin abinci da ɓangaren duka, za ka ga ana samun matsaloli.
Mm. Mm. Mhm.
Hakanan kuma hatta tunani ko kuma yawan mantuwa misali.
Mm.
An yi abu da shi shekaran jiya ko an yi wasu da kaza, ya ce shi ya manta, ko kuma shi bai sani ba, ko ba da shi aka yi ba, ko kuma ko duk damuwa tana haddasa irin waɗannan abubuwan.
Mm. Duk damuwa tana haddasa wannan. Mm.
Ko kuma dizziness, ban san kaman irin mutum ya riƙa jin jiri haka, jiri ko ya riƙa ɗaukan mutum kaman dizziness kenan.
To. Mm. Eh.
To waɗannan dai su ne baya jin ƙarfin jikin shi, yauwa, kamar zai faɗi.
Baya jin ƙarfin jikinsa. Zai ji kamar zai faɗi.
Irin waɗannan abubuwa.
Mm.
Kuma misali inda ma za a je asibiti, to ƙila akwai yiwuwan ƙila a ga hawan jini ko a ga wasu abubuwan kaman yanayin yauwa na jikin shi ya canza.
Mm. Abubuwa daban daban kenan. Siga da sauransu kenan. Eh.
Musamman ma dai abin da ya shafi hawan jini da sauransu, musamman in shekaru sun ja haka.
Mm. To, eh.
So waɗannan abubuwan su ne wasu daga cikin alamomi. Wasu kuma ma har suka yi attempting ko su kisa ko wani abu makamancin haka dai.
Eh. Saboda su fita daga wannan damuwa ɗin kenan ko kuwa su kau da abin da ya jefa su cikin damuwa ɗin.
Yauwa, saboda su fita daga irin waɗannan. To in mutum ya kashe kanshi ai sai dai ya ƙarar da rayuwar shi, dama ya sani. So irin waɗannan abubuwan su ne dai kamar wasu daga cikin alamomin
Mm. Mm. Ita damuwa ɗin.
ita wannan damuwa ɗin. Su kuma abin da ke haddasa su ne za ka ga ana rayuwa ko a yau da gobe yana faruwa, yana faruwa, wanda yake ƙila ya ƙi ya ƙi ci ya ƙi cinyewa.
Haka ne. Eh, irin abubuwa da ya faru lokaci guda ko kuma abin da ya faru ya zama na ya ci gaba da zama.
Sai ka ga mutum ƙarshe ya fara kamar a ce ya yi losing hope, wato yanzu bai da fata.
Eh. Eh. Haka ne.
Sai ka ga yanzu ya faɗa wasu matsaloli.
Haka ne. To ita kamar hukumar lafiya ta Majalisar Ɗinkin Duniya ta ware wannan rana, rana ta 7 ga watan 4, kuma ta zaɓi shi wannan maudu'i ɗin na damuwa za a yi magana a kai.
Na'am. Na'am.
Sun bayyana cewa kamar wane abu ne ya fi jefa mutane cikin damuwa a ita tsawon wannan shekara ɗin haka, kuma kawai dai sun bar shi haka a buɗe.
To za ka ga irin waɗannan abubuwan mafiya za ka ga sukan yi shi ne a dunƙule.
To kowa sai ya koma ƙasarsa ko yankinsa.
Amma in misali za yauwa, eh, yauwa, ko yankinsa.
Eh.
Amma misali in muka kalli kaman abin da mutane za su fi ko kuma ita hukumar lafiya a kai kanta ban ga abin da ta rubuta kan wannan ba.
Mm. Mm.
Amma in muka kalli shi a dunƙule za mu ga cewa yanzu abin da ya shafi tattalin arziki shi ke damun mutane.
Mhm. A taƙaice dai talauci.
Ba lallai talauci ba.
To.
Kamar misali yanzu mu ƙasashenmu muna iya cewa kamar in ka ɗauki Afirka za ka ga sun fi kowa talauci.
Mm. Eh.
Amma ai ba su suka fi kowa kuma yawan damuwa ba ƙila.
Gaskiya.
Ƙila za ka ga mutanen da suke da arziki saboda karyewar arzikinsu sun fi samun damuwa.
Eh. Mm.
Ko kuma saboda ƙila mutum irin waɗannan za ka ga sun ɗauki rayuwa wani mataki kamar suna son su cimma wani abu amma sun kasa cimma shi.
Mm. Mm. Eh. Haka ne. To ba ka.
Ba wai ba su da, ba su, akwai abin da ake ce ma basics, suna da ci suna da sha, to yanzu ba shi wannan suke hankoro ba, yanzu suna neman hankoron jin daɗin duniya.
Eh. Haka ne.
So amma ba su same shi ba.
Haka ne. Eh.
So za ka ga irin waɗannan sun fi samun damuwa. So kuma za ka ga yanzu in ka kalli kaman abin da ya shafi tattalin arziki, to za ka ga yana yin ƙasa.
Mm. Mm.
Hatta su masu kuɗin, to za ka ga abubuwa wasu suna yin ƙasa.
Haka ne. Eh. Gashi nan dai abin da eh.
Balantana kuma su talakawa.
Talakawa.
So waɗannan in ka kalle shi a wannan mahanga ɗin za ka ga kamar masu
Mm. Mm. Haka ne. Kasantuwar ita hukumar lafiya ta bar abin kamar yadda ka ce a dunƙule.
na'am.
To kusan idan mun ɗauka yanzu mahangarka kenan da kake gani shine ya kawo damuwa tsakanin mutane a wannan shekara ɗin.
Yauwa, eh. Na'am, eh, sosai.
To me za ka ce dangane da abin da ya shafi wannan zubar da jina ne da aka yi ta yi daga shekarar da ta gabata zuwa wannan shekara ɗin? Ba ka ganin dangin wanda abin da ya shafa shi ma kamar ya jefa mutane damuwa saboda irin rasa rayuka da aka yi daga Shekarar 2016 zuwa shekarar 2017 a duniya gaba ɗaya ko kuma a yankin suka shafa na rasa makusanta haka ƙila.
Kana batun waɗanda abubuwan suka abun nan? To irin wannan za ka ga misali yanzu,
Ba shi hukumar duniya, hukumar lafiya ta duniya ta kalla ba ta zaɓi wannan nan.
to ban san su me suka kalla suka zaɓi wannan ranan ba.
Hakan.
Saboda in ka kalli su wannan zaɓen da suke yi, ba sun na farko suna kallon gaba ɗaya duniya ne, ba suna kallon yanki ba.
Eh. Haka ne.
Yanzu in ka kalli kamar kashe-kashen da ake yi irin na zubar da jina ne, za ka ga abin da ya shafi Gabas ta Tsakiya ne.
Eh, zubar da jini.
Irin ƙasashen da ake yaƙe-yaƙe da sauransu.
Eh, haka ne.
Za ka ga su suka fi wannan matsalolin sun fi shafan su.
Da haka damuwar misali mutanen Gabas ta Tsakiya zai zama wannan shine illa.
Yauwa, yauwa, zai iya zama musu illa. Kamar misali yanzu in ka kalli yawan masu gudun hijira, za ka ga duk mutanen wanda suke tafiya Europe ɗin nan, za ka ga duk mutanen yankin Gabas ta Tsakiya ne da yankin Asiya, musamman ma dai Gabas ta Tsakiya.
Eh, amma abin da ya shafi A yanzu haka.
So amma in ka kalli wani abu guda shine wani abu guda kila wanda kila zai rage tasirin wannan shine tasirin addini.
Haka ne.
Shine cewa akwai wani abu guda shine idan mutum yana da itikadi ko kuma yana da a ba hadafi ba.
Hadafi.
Akwai mutum yauwa abin da ya imani da shi yauwa.
Abin da ya yi imani da shi. Mhm.
In mutum yana da abin da ya imani da shi, to za ka ga ko da akwai irin waɗannan damuwomi, to ita wannan shi wannan imanin da wani abu.
Mm. To ai kuma za mu shiga magance ta kenan.
Misali a ɗauka musulmi ne. Eh, a'a.
Ba
Eh, akwai wannan zai iya zama ɓangaren magani, amma kuma shi wannan zai hana irin waɗannan damuwa ɗin.
eh, damuwa ɗin.
To saboda haka nan kuma in ka kalli mutanen yankin Gabas ta Tsakiya mafi yawansu musulmi ne.
Haka ne.
To saboda haka nan ƙila ba wannan ne zai zama, na'am akwai damuwa amma ba irin wannan ba.
Eh, damuwa.
Kuma ko da damuwansu za ka ga damuwa ce ƙila ta lokaci.
Mhm. Haka ne. Misali dai a ra'ayinka kenan za mu ce kana ganin talauci dai shine ya zai danna komai kuma ya jefa mutum cikin irin wannan damuwa ɗin.
Na'am. Yauwa. Yauwa, talauci lokacin da misali mutum yake hanƙoron wani abu bai samu ba.
Mm.
Musamman wanda shi ƙila irin wannan imanin da sauransu bai da shi, ko kuma a'a ya ɗaukan ma rayuwar shi wani abu.
Eh.
To za ka ga yana samun irin wannan.
Eh, kuma shi talaucin kusan ya haɗe duniya gaba ɗaya ba kawai Gabas ta Tsakiya ba, yammacin duniya, ƙasashen Turai, Afirka da sauransu.
Yauwa to yauwa, yauwa. Kaga yanzu in ka kalli ƙasashen duniya gaba ɗaya kowa yana kukan talauci ne.
Eh.
Afirka suna yi, Turai suna yi, Gabas ta Tsakiya da Asiya ko ina suna yi.
Mm.
Suna cewa wannan ba wai a mahangin al'umma ba, a'a a matakin gwamnatoci suna cewa tattalin arzikinsu yana karewa da sauransu.
Mm. Haka ne.
Irin waɗannan abubuwan.
Mm. Haka ne. To likita bari mu ƙyale ka ka huta. Muna godiya bisa amsa tambayoyinmu da kai kuma mun gode da ra'ayinka da ka bayyana dangane da abin da ya shafi ita wannan rana ɗin na kana ganin cewa talauci shine ya jefa mutane cikin damuwa har ya sa hukumar lafiya ta duniya ta zaɓi shi wannan matsala ta damuwa ta zama na ita za a tattauna a kanta.
To insha Allah na gode. Na'am.
Muna godiya. To kasantuwar ita wannan tambaya tana da faɗi, za mu kuma mu ji ra'ayin ko kuma mu nemi ƙarin bayani dai kafin mu ji ra'ayin shi Dr. Hussein Magaji kan abin da ya shafi ita alamominta ko kuma abin da yake haddasa ta da kuma alamomin ita damuwa ɗin. Ban san ko me za ku ƙara a kai ba.
To jama'a, assalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Kamar yadda shi likita ya bayani cewa akwai abubuwa daban-daban.
Eh.
Akwai abin da ya shafi talauci, shi yana daga cikin abubuwan da ke haddasa ta.
To ƙari kan abin da ya faɗa ke.
Ƙarin kan abin da ya faɗa kenan. Wato akwai talauci, rashin kuɗi, rashin arziki.
Mm. Eh.
Wannan talauci baya nufi ya danganta da me mutum yake buƙata a lokacin bai samu ba. Wani za ga talaucin shi rashin cin abinci ne da rashin wurin muhalli da sauransu.
Mhm. Mm.
Wani shi kuma talaucin shi ba yana da gida, yana da abin da zai ci, amma abubuwan da yake buƙata, walau mulki ne, walau wani matsayi yake so, bai same shi ba.
Mm. Mm.
To shi wannan abin zai haifar mai da damuwa.
Mm.
Watan talaucin baya nufin talauci ta ɓangaren kuɗi, rashin kayan sawa ba.
Haka ne. Eh, eh.
Wani zaka same shi yana buƙatan gida ne amma bai da gida.
Eh. Bai samu shine damuwarsa.
Yana da buƙatar abin da zai ci, shine damuwarsa. So a wannan zai haifar mishi da wannan abubuwan.
Haka. Eh.
Wani kuma yana buƙatan a'a yana da gida, yana da abin da zai ci.
Eh. Eh.
Wani muƙami yake nema. So bai samu wannan muƙamin ba.
Haka ne.
Kaga yana da talauci ta ɓangaren me samun wannan abin kenan.
Eh.
Shi ma yana haifar mishi da wannan kenan.
Haka.
Saboda haka samu walau mai mulki, ɗan siyasa ne ko ma'aikaci ne mai neman wani abu wanda yake buƙata, rashin samun wannan abun yana haifar mishi da wannan.
Haka ne. Eh. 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 Haka ne. Eh, kamar kulob da muke da su na masu kuɗi za ka ga yana ta hanƙoro sai ya kai wani ko kuma ya zama sai ya fi kowa.
Na'am.
To kuma sai a samu matsala ƙila Inda yake kasuwanci ko bankin da yake amfani da shi ya ɗan karye, sai ga ya sake ƙasa.
Na'am, haka ne. Na'am. Na'am.
Ba wai talauci yake fama da shi, a'a, burinsa ya zama ya fi kowa
Burin shi to ai kaga wannan shi dama talaucin rashin samun wannan abu shine talauci a wurin shi.
a wajensa.
Saboda ai abin da ake nufi da talauci shine cewa abin da mutum bai samu ba a wurin shi, kaga shi ai talaka ne ta wannan ɓangaren.
Eh. Mm.
Ba ana nufi talaka wanda kawai bai da abincin ci, wanda bai da kayan wurin kwanciya da sauransu ba.
Eh. Eh. Mm.
Wannan nashi talaucin kenan.
Wani ma za ka ga ƙila amfanin gona ne bai kai abin da ya samu a bara ba.
Bai kai abin da ya same shi ba, amma kaga rashin wannan abin shi shine talaucin shi, kuma shi zai haifar mishi da wannan abubuwan.
Shine ya samu.
Rashin samun matsayi da mutum ke nema, ko da ɗan siyasa ne, za ga ya zo yana ta nema wani abu, idan bai samu ba daga nan kuma zai iya shiga cikin wani damuwa saboda in ya talaucin mulki.
To haka ne. Mm. Mm. Damuwa saboda yana talaucin mulki.
So kuma akwai rashin aiki,
Haka ne. To.
unemployment kenan, wanda zaka samu cewa da yawa zaka samu ƙari kan wancan kenan.
Ƙari kan wancan kenan. Na biyu kenan, eh.
Na biyu kenan, kamar yadda likita ya bayani cewa za ga samu kamar mutum ya faɗi jarabawa a kore shi a makaranta. So wani kuma za ga ya gama makarantar bai faɗi jarabawan ba, ya yi karatun har ya ci, har ya gama karatun, gashi da takarda mai kyau, gashi yana da ilimin da zai aiki, amma bai samu aikin yi ba.
Mm. Mm.
So wannan tunanin rashin aiki da idan gari ya waye bai da inda zai tashi ya tafi, shi ma yana haifar mashi da wannan abu, ya shiga damuwa.
Mhm. Eh. Subhanallah. Ya shiga damuwa.
Daga nan zai ga ya shiga shi ma cikin wannan tunanin.
Haka ne.
Sannan ko kuma rashi, ko da ɗan kasuwa ne, ya je ya buɗe shagon, ga kaya ya zuba a ciki amma babu kasuwa,
Mm. Mm. Eh. Rashin ciniki kenan.
rashin ciniki, kaga shi ma kamar rashin aiki ne saboda babu ciniki.
Shi ma yakan kawo.
Aikin shi shine menene?
Mm.
Ya je kasuwa ya buɗe shagon shi, kaga yana da aiki kenan.
Mm.
Amma ran da ya je buɗe shagon ba a sai komai ba, kaga aikin shi babu.
Eh.
Shi kuma wannan ya gama karatu ne, saboda kowa a nan aikin shi shine wannan aikin shine ya gama karatu, kamar likita ya bayani, ya samu wurin zuwa, ya ga yana cikin jarabawa ne aka kore shi ko ya satin jarabawa ko wani abubuwa, zai haifar mai damuwa.
Eh. Ya samu wajen zuwa ne. Eh.
So wannan kuma ya gama karatun, da ya gama, ya gama sai ya anshi kwalin karatun nashi, amma kuma da ya gama yana buƙatar ya samu aiki, wato ya samu kasuwan shi wurin zuwa kenan, a ɗauke shi a ma'aikata, sai zaman ba a ɗauke shi ba.
Haka ne. Eh. Eh. Ƙwarai da gaske. Eh.
So wannan damuwan rashin aikin yana haifar mishi da wannan matsala.
Eh.
Haka shi kuma ɗan kasuwa, saboda ba kowa ba ne zai zama ma'aikaci na ofis.
Ƙwarai. Mm.
Shi kuma ɗan kasuwa misali wurin aikin shi shine kasuwa.
Mm.
So lokacin da ya zama da cewa babu kasuwan ko kuɗin kasuwan ko kasuwan da yake zuwa ya buɗe shagon babu ciniki, kaga babu aiki kenan.
Eh. Haka. Ƙwarai da gaske.
So kaga shi kuma wannan zai shiga mai cikin damuwa.
Damuwa. Eh.
So kaga duk wannan rashin aiki yana haifar da wannan abubuwan.
Eh. Haka ne.
Sannan kuma akwai ciwo, wata ake kiran shi physical illness, watan kaga mutum yana da wani naƙasa, naƙasu, watan wani ciwo wanda yake da ka gani za ka gani a jikin mutum.
Mhm. To. Eh.
Misali kaga mutum ko na'am kamar cutar kuturta, kaga mutum ya rasa wani ɓangare na jikin shi, ta ɓata mai jikin shi ko ta wasu abubuwa, to zai zama da cewa wannan abin shi ma ya sa mishi damuwa, saboda zai kamar cewa shi yanzu
Kamar cutar kuturta haka. Haka. Eh. Eh, ƙwarai da gaske. Eh. Mm. Shi kaɗai aka tsana ƙila.
shi kaɗai ne wannan matsala ta same shi na damuwa.
Eh. Eh, ƙwarai da gaske.
Ko kuma misali kaga kamar na ciwo ɗin, ko kuma ka samu ciwo na rafa na kaga mutum ɓangaren jikin shi ya fita, ko ƙafa ko hannu ko wani abu da haka, ko wanda zai ɓata mishi, ko mutum ya samu naƙasa, ko za ga wani misali a ce ya hatsari ko ruwan zafi ya zube mutum a jiki, ko a watsa mutum wani aka ga ɓangaren jikin shi, fuskan shi ko wani abu ya faru da shi haka, kaga zai ga wani ciwo ne wanda yake da ka gan shi kaga yana da wannan abu ne shafi wannan ciwon.
Na ciwo ɗin. Mm. Haka ne. Ya samu wata nakasa dai a jikinsa. Eh. Ƙwarai. Mm.
To wannan damuwan yana ganin cewa kamar shi ya samu wannan ciwon, to kaga shi ma yana fi mishi da wannan.
Mhm. Eh.
Kullum tunanin shi ya aka shi yake da irin wannan ciwon.
Haka ne. Eh. Eh.
Zai ga sauran al'umma gashi bai da wani irin wannan taban, ko kuma bai da kuturta kamar yadda muka yi magana, ko kuma rashin ido, na'am, ko kuma yawwa, ko sun fi shiga damuwa, ko kuma rashin ido gaba ɗaya, kaga shi ma zai shiga damuwa, ko kuma rashin ji, ko kuma rashin magana.
Haka ne. Mm. Eh, eh, eh. Ko ɓangaren abin da ya shafi mata haka za ka ga sun fi shiga damuwa irin wannan haka. Mm. Haka ne. Haka ne.
Da duk za ga wasu abubuwa ne wanda yake physical illness za ka ga mutum yana faruwa da shi.
Eh. Mm.
To shi ma yana daga cikin abubuwan da ke kawo.
Haka ne. Haka.
Sannan kuma akwai na huɗu wanda yake shi kuma rabuwan aure.
To. Eh. To fa.
Wanda za ka samu da yawa yana yawan faruwa.
Mm.
Za ka samu mace da namiji ne, kamar yadda likita ya bayani, za ka samu ko da masoya ne suna cikin soyayya sai suka rabu.
Ƙwarai. Eh.
Kaga su ba su yi auren ba ma, kamar yadda likita ya bayani, ba su yi auren ba amma suka rabu, za ka sun shiga damuwa.
Mm.
So kuma su ma'auratan waɗanda suka yi aure idan suka rabu suna shiga cikin damuwa, shi ma ya fi damuwa.
Eh. Suma dole akwai damuwa. Amma za ka ga wani rabuwar aure da za ka ga ba ta haddasa damuwa.
Na lalle akasarin abin da bincike nuna, akasarin rabuwan auren za ka samu cewa yana haifar da wani abubuwan.
Eh. Shi ma. To.
Ɓangaren macen da namiji za ka samu wani abu ne a lokaci guda ya zo shiga tsakaninsu sai aka rabu, wanda kuma bai kamata a rabun ba.
Eh. Eh.
So daga baya kuma za ka wannan tunanin rabuwan da soyayyan da suke ya shiga tsakaninsu, yana da suna tuna shi, sun shiga damuwa, sai ga kullum tunanin ake.
Mm. Ya shiga damuwa. Eh.
Shi yasa za ka samu cewa ko da wata ne ma za ka samu, ko da wani ne za ka samu a ce ya yi auren, amma za ka ga ko da ta yi auren za ta iya zuwa ta auri wani, ta fito daga gidan wancan ɗin ta dawo, saboda abin da yake na ma san da suke suna tare da shi.
Ta dawo. Mm. Mhm.
Haka ne, matsala kawai aka samu.
Matsala aka samu. So idan aka zo aka samu cewa misali da wancan zai aure ta, sai ya ƙi sakinta ta fito, to za a shiga damuwa.
To kuma sai ta shiga damuwa.
Tana can gidan, za ga hankalinta ba a gidan yake ba. Shi ma yana nan ko da yayi wani auren, amma za kullum yana magana yana kan matan shi.
Hankalinsa yana can.
To idan kuma aka yi sa'a ma ba a dawo ɗin ba, za ga akwai damuwa. So idan aka samu wannan rabuwan auren, to shi ma yana haifar da wannan.
Ko kuma mutuwa irin ɗaya ɗaya ya mutu ya bar ɗaya.
Ko na'am, ko kuma mutuwa ya fito ya faru.
Ɗaya ya mutu ya bar ɗaya.
Ɗaya mutu ya bar ɗaya. To shi ma dai yana haifar da wannan abubuwan. So amma maganar da kamar yanzu a nan da muke magana cewa rabuwan aure, ba kuma muna magana cewa idan mutum na da mata ɗaya saboda kar ya ƙara wata ta rabu sai cewa ba zai yi ba ne.
Eh.
Wato ba zai ƙara aure ba. Wato abin da muke magana a nan shine cewa kamar mutum mai mace yana tunanin cewa matan shi ɗaya ne wanda suke tare da ita a gida.
Eh. Eh.
To amma ya zama cewa idan rabuwan auren ko tsakaninsu zai iya cewa an samu irin wannan damuwa.
Eh.
Ka san ka saboda gudun damuwa yanzu za ka samu cewa mutum yana da mata ɗaya, amma ba mamaki yana da sha'awan ƙara aure.
Saboda gudun damuwa kenan kada ya. Eh. Eh.
Tunda yana da dama, misali kamar yadda za ka samu wasu a addini, kamar yadda za ka addinin Musulunci ya ba mutum dama ya yi aure daga mace ɗaya, biyu, uku har zuwa yanda yake so.
Ya ba da dama. Eh. Eh.
Wasu kuma, na'am, to wasu kuma za ga a mace ɗaya, wasu kuma kamar wasu masu addinin za ga su sun fi zama da mata ɗaya ko mata biyu, ba sa wuce haka.
Daga biyu ma ya fara. Eh. Eh. Eh.
To amma za ka samu cewa ba mamaki yana da ra'ayin ƙarawan.
Eh.
So amma gudun cewa kaffa ya kawo ta kuma a shiga wannan damuwan, sai yana shi ya ƙara aure.
Eh.
So abin da muke ba mutane shawara, kar su duba irin wannan abu.
To. Eh.
Saboda shi ana koyon zama da akwai abin da ake ce ma guidance and counseling.
Eh.
Idan mutum yana da irin wannan buƙata abin da ya shafi damuwa, so akwai likitoci wanda suke da irin yadda za su ba mutum shawarwari, su kwantar ma da mutum hankali, walau shi namijin da ita matan da ake so a ƙara ma kishiyan da shi kanshi namijin da yake so ya aure.
Eh. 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 Eh.
To akan tafi shi irin wannan, akwai wanda likitoci ne wanda suka shafi wannan ɓangare na nuna ma mutane ga abin da ya kamata su yi, ga abubuwan da ya kamata a rayuwa, sannan wannan abun bai zama musu damuwa ba.
Eh. Eh. A rayuwa. Haka ne.
So sai yana da kyau mutum cewa ya duba wannan ɓangaren an yi irin wannan abu an magance shi.
Haka ne. An magance wannan matsala ɗin.
Na'am.
Ba mu san ko kana wannan ɓangare ɗin ba.
Sannan kuma kamar abin da ya shafi, na'am, kamar abin da ya shafi kuma alamominta, wanda kamar yadda muka shi likita ya riga ya yi bayani.
Eh. A bar waccan maganar dai kenan. To shi kenan na'am.
Na'am.
Mu je alamomin nata.
So akwai, na'am, akwai alamomi wanda yake kamar za ka samu yau.
Na'am. Na'am.
So kamar abin da ya shafi alamominta, za ka samu cewa akwai alamomi daban-daban wanda yake faruwa. Za ka samu kamar yawan bacci, wanda shi ma alamomi ne na shi wannan damuwa.
To.
Watan yawan bacci, za ka ga mutum yana yawan bacci. To yana daga cikin alamomi abin da ya shafi ita wannan damuwa.
Eh.
Sannan kuma da rashin baccin, kamar da muka bayani, shi ma alamomi ne wanda yake nuna cewa mutum yana da wannan, ya shiga damuwa.
Haka. Ya shiga dai damuwa. Ma'ana aga mutum ya cika bacci ko kuma baccinsa ya ragu.
Ya cika bacci, na'am. Baccinsa ya ragu.
To duk dai muna iya tambayar cewa me yake damun ka?
Yauwa, akwai abin da ke damun. Sannan kuma za ga rashin kuzari. Za ga ya rage, bai da kuzari. Za ka samu mutane idan yana cikin, za ga rashin biyan abu cikin hanzari da wasu abubuwa haka.
Haka ne.
Za ka samu kawai duk alamomi ne wanda yake nuna cewa wannan bawan Allah yana da abin da akwai abin da ke damun shi.
Haka ne.
Za ga bai iya yin abu cikin kamar kuzarin shi, abubuwan shi ya ragu. To za ka samu wannan duk alamomi ne wanda ya shafi ita alama na haifar da ita wannan na cikin damuwa.
Haka ne. Alama na mutum na cikin damuwa ɗin. Haka ne.
Na'am.
To likita, ban san kamar yadda muka ji ra'ayin likita, Dr.
Na'am.
Abdulrashid Shehu kan abin da ya shafi ita wannan rana ɗin.
Na'am.
To kamar wane ra'ayi kake da shi kan dalilin da ya sa ita hukumar lafiya ta Majalisar Ɗinkin Duniya ta zaɓi wannan maudu'i ɗin na damuwa don tunawa da shi a ranar lafiya ta duniya?
Na'am.
To kamar menene ya fi jefa mutane cikin damuwa a wannan lokaci ɗin? To amma kafin mu je ga amsa ɗin, za mu so mu ɗan je hutu sai mu dawo mu ɗora daga inda muka tsaya. Masu kallon mu, muna fata ana jin daɗin shi wannan shiri ɗin. Za mu je hutu mu dawo, kasance tare da mu.